Jama'a masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Alhamis, 11 ga watan Afrilun shekarar miladiya ta 2024. Masu kallonmu da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. A jiya da rana ne aka gudanar da jana'izar abokiyar aikin mu da ta rigaye mu gidan gaskiya, Rakiya Ada Burema. Ga dai ɗan takaitaccen tarihinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 10 ga watan Afrilun shekarar 2024, kafar watsa labarai ta ƙasa RTN ta wayi gari da juyayin rasuwar abokiyar aikinmu, jaruma mai ƙoƙari da iya zama da mutane ga kuma haƙuri. Rakiya Ada Burema ta shahara, ta ƙware akan aikinta na haɗa hotuna da sauti, wato montage a Turance. Marigayiyar ta rigaye mu gidan gaskiya a wajejen ƙarfe 9 na safiyar jiya. An gudanar da jana'izarta da misalin ƙarfe 2 na ranar ta jiya. An kai ta gidan gaskiya a makabartar da ke unguwar Yantala, inda 'yan uwa da amanan arziki da abokannanta na aiki suka raka ta. 'Yan uwa da amanan arziki suka raka ta ya zuwa gidanta na gaskiya. Rakiya Ada Burema ta yi makarantar ɗaukan horo na aikin jarida da ake cewa IFTIC a nan birnin Yamai. Sannan ta yi aiki a gurare da dama kuma a kafofin watsa labarai da dama. Daga bisani ta zo a nan kafar watsa labarai ta ƙasa Télé Sahel, inda ta kwashe tsawon shekaru 12 tana aiki a nan. Tana da aure da ɗanta guda. Abokanan aikinta da suke zamne a guri guda sun yaba da zamantakewar da suka yi, sun mata shaidar ƙwarai. Fatsima Gero ta yi mana shaida a zamantakewar rayuwarsu ta aiki.
Rakiya Ada Burema, na san ta tun duniya, mun kai duniya tare, mun kai labari, mun zo mun ka gamu Télé Sahel. Wallahi Rakiya mutum ce, mutum ce ta ƙwarai. Sai dai mu ce Allah ya ji kanta, Allah ya rahamshe ta, Allah sa ta huta. Mu kuma da mun kai kinge, Allah sa mu cika da imani. Ɗan da ta bari kuma Allah ya sa mai albarka. Allah ya ba mu hankuri mu duka.
Marigayiya Rakiya Ada Burema ta samu yabo ga al'umma a wajen aikinta da makwabta. Rakiya ta rigaye mu gidan gaskiya tana da shekaru 41 a duniya. Allah ya sa kwanciya hutawa ce, Allah ya ji kanta da gafara. Mu da muka saura, Allah ya sa mu cika da imani lahiya. Allah ya sa aljanna firdausa makoma. Amin. Mu isa a ƙasar Saudi Arabia, inda su kuma a jiya ne suka gudanar da shagulgulan sallar La'id el-Fitr, ƙaramar sallah ta azumi. Abokin aikinmu Alhaji Biz Abubakar an yi katari ya je aikin umara, sai amfani da wannan dama inda ya zagaya cikin gari ya ɗauki al'ummar ƙasar Nijar da suka je umara da waɗanda suke zaune a can domin su yi barka da sallah zuwa ga 'yan uwa da amannan arziki kamar haka.
A wajejen ƙarfe 6 da minti 45 ne aka kammala wannan sallah ta Idi a nan harami a babban masallaci na Makka. Daga cikin wannan tururuwar jama'a da kuke gani akwai alhazan Nijar waɗanda suka zo domin sabke umura. Tsawon awoyi da dama waɗannan alhazai sun gangaro domin zuwa masaukinsu a cikin aminci tare da yaƙinin samun cikakkiyar ladar wannan ibada da suka yi da kuma addu'o'i waɗanda aka yi wa ƙasa kuma aka wa kai. A yayin da suka iso a masaukin nasu, wasu daga cikinsu sun yi amfani da wannan dama domin aika saƙo na barka da sallah zuwa ga al'ummar Nijar baki ɗaya, hasali ma zuwa ga magabatan ƙasar nan tamu na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP da kuma gwamnati, tare da jaddada musu cikakken goyon bayan su na ceton ƙasa.
To, na farko dai muna ma Allah godiya da ya ba mu dama muka zo wannan ƙasa muka ziyarci wannan ɗaki na Allah. Muna fatan ibadodin da muka yi Allah shi karɓa mana. Allah sa mun yi asa'a. Kuma na biyu muna ma ƙasar mu addu'a, Allah kawo mata zaman lafiya, Allah taimaki shugabanninmu. Muna ma duka kowa barka da sallah, Allah shi karɓa mu ibadodinmu.
Ina ma ƙasarmu Nijar barka da sallah da suka yi sallah jiya.
Musamman ina ma shugaban ƙasarmu mai adalci Abdurrahman Tchiani, ina mishi barka da sallah. Da Premier Minister ɗinmu Lamine Zeine, ina musu barka da sallah. Kuma ina fata Ubangiji Allah ya kawo mu zama lafiya a cikin ƙasarmu, ya ba mu wadata, ya ba mu abinci da zama lafiya a cikin ƙasarmu. Musamman sunana Alhaji Idi, Idi Muhammad, ana ce mini Idin Daji Caɗuwa. Kuma ina tura saƙon gaisuwa ga iyalina duka baki ɗaya, da aminnaina da 'yan uwana duka, ina musu barka da sallah.
To, saƙo na farko dai, mu ma shugaban ƙasarmu barka da sallah, mu ma na baya gare shi barka da sallah, mu ma sarkin garinmu mai martaba Sarki Adu, mu mai barka da sallah. Bayan haka nan mu ma 'yan ƙasa al'umma gaba ɗaya barka da sallah. Na biyu, saƙo wanda aka gare mu, babu abin da muka yi fata ga duk al'umman musulmi wanda ya shahi ɗan Nijar, illa shi ma ƙasa ta yi addu'a da fatan alheri da magabatanmu. Don ƙasa in ta zamna lahiya, magabaci duk lokacin da kai mai addu'a iya shiryu, to ƙasarka gaba ɗaya ta shiryu. In kai mai kuma lala addu'a, to har kai ka lalace. To ni dai da wayona ni sani na, shugabanni waɗanda sun kai mulkin ƙasa ga tamu Nijar, ba sai mun ce wane da wane da wane, ni dai abin da ni sani mutum uku ni sani wanda kowa ya sani masu taimakon Nijar, sai wanga kuma da mun ka samu. To ni dai addu'ar da na kai mai, Allah ya tsare shi, ya tsare hukuma tai, ya tsare ƙasar mu gabaki ɗai.
Daga nan mun yi ƙoƙarin zagayawa a cikin garin na Makka domin ganin irin yadda al'ummar garin Makka ke gudanar da shagulgullan ƙaramar sallah. A nan muna a cikin unguwanni inda 'yan uwanmu 'yan Nijar suke, inda kuke gani maza da mata, manya da yara, sai fitowa suke yi a tituna ko'ina a cikin farin rai da murna. Kowannensu yana ƙoƙarin ya je ya isar da saƙo na barka da sallah zuwa ga dangi, 'yan uwa da aminan arziki. Daga cikinsu ga waɗanda suka aika saƙo na barka da sallah zuwa ga al'ummar Nijar baki ɗaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar Nijar, muna muku barka da sallah. Muna muku barka da sallah, manya da ƙanana baki ɗaya. Kamar yadda kuke lafiya, muna nan muna muku addu'a kamar yadda kuka sani, muna murna da sallar da an kai. Mun yi sallah, kun yi sallah lafiya, mu ma yau mun yi sallah lafiya. Ubangiji Allah ka tabbatar mana da alkhairin da yake ciki. Allah ka nuna mana ta gaba. Allah ka ba mu alherin da yake ciki. Allah ka kare mu daga dukkan sharri na mutum da na aljani. Magabata da kun yi sallah, muna muku barka da arziki, barka da sallah. Allah ka nuna mana ta gaba lafiya. Magabata, muna muku addu'a, ko ba sai mun ce muna yi ba. Mun san kun sani, kuma mu mun san kun sani. Kuma Allah kar ka kawo ranar da za mu gaza. Allah kar ya kawo ranar da za mu gaza. Allah ya taimake ku. Allah ya taimake mu. Allah ya taimaki magabatanmu. Allah ka taimaki ƙasashenmu.
Barka da sallah da aka yi sallah. Barka, barka, muna musu mabaru. Muna barka da sallah da an yi sallah ga baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ja da kwanaki ya rufa mana asiri. Mun gode. Ina kai gaisuwa ta ga Tchiani, shugaban ƙasarmu na Nijar. Allah ya jinjina mishi. Allah Ubangiji ya ja da kwanakin shi. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya tsare mu ƙasarmu. Duk wani ƙasashe na munafukai wanda suke so su mamu zalunci, Ubangiji ya maida musu zaluncinsu. Ya Rabbi samawati, ya hayyu ya qayyimu, ƙasarmu Allah tsare mana ita. Duk wani azzalumi da na cikin gida da na waje, Allah Ubangiji ka shiga tsakaninmu da shi. Allah Ubangiji ka mana katanga ƙarhe da azzalumai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna wa Nijeriyan gabaki ɗaya barka da sallah. Allah sa inda muka yi sallah lafiya, su ma jiya sun yi sallar su lafiya. Alherin Allah ya kai musu. Muna ganin saƙonni da ake yi, abubuwa a Nijar na ci gaba. Muna godiya, ba abin da za mu ce mu dai kama mazaunan Saudiya illa mu yi musu addu'a ta fatan alkhairi. Allah ka zaunar da ƙasar mu Nijar lafiya da sauran ƙasashen musulmi.
Ina muku fatan alheri.
Alherin Allah ya kai muku, mun yi idi ƙalau, lafiya lau, alhamdulillah. Ɗan Nijar ce cikakka. Ƙasar Damagaram ce. Ina muku gaisuwa da fatan alheri. Alherin Allah ya kai muku.
Alhamdulillahi, yau ranar sallah, sallah mai albarka, ƙaramar sallah ita babbar sallah ta ƙarshen azumi. To mune muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara nuna mana lokutan irin wannan masu yawan gaske. Allah Ubangiji ya sa mun yi karɓaɓɓe, ibadunmu Allah ya karɓa mana mutanen Nijar. Wannan magana daga Nasiru Usman Idi Yekuwa. Bayan dubin gaisuwa da fatan alkhairi, shugabanninmu, abin da kuke mana na alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka ku akan wannan abubuwan da kuke na alkhairi. Allah kuma ya tsare mana ƙasarmu Nijar da Najeriya. Ubangiji Allah ya kawo zaman lafiya mai ɗorewa. Ubangiji Allah ya karya mahassada. Allah Ubangiji ya ƙara ɗora mu akan mahassada wanda ba sa ƙaunar ƙasarmu. Allah ya kare mana su.
Saƙona zuwa ga al'ummar Nijar, abu na farko, ina wa kowa da kowa barka da sallah, ƙasa baki ɗaya. Abu na biyu, Majalisar Ceton Ƙasa, saƙonmu shine muna ganin abubuwa da ake a gaskiya a yanzu, mun yaba da kamun ludayin shugabanninmu tun daga sama har ƙasa. Abu na biyu, muna addu'a Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya taimaki shugabannin namu, Allah taimaki ƙasarmu, Allah taimaki talaka mu. Ku kuma da kuka zo, Allah Ubangiji ya mai da ku lafiya. Yawwa, alhamdulillah, muna godiya. Salamu alaikum, sunana Malam Ɗan Amana, wanda aka fi sani da Alkasim Nafi'u ko Alkasabon Kuɗi Saudiya. Muna godiya.
Shagulgulan wannan sallar suke tabbatar da cewa an kawo ƙarshen wannan umra ta watan Ramadan na shekarar hijira ta 1445 da ta yi daidai da shekarar miladiya ta 2024. Amma duk da haka, alhazan na Nijar da suka zo sauke wannan umra, waɗanda daga cikinsu mafi yawa na kamfanin aikin hajji da umra na Hambali Voyage ne, za su ci gaba da zuwa harami domin gudanar da ibadodi daban-daban da kuma salloli na farilla da addu'o'i da ɗawahi, saboda ƙara tsokar ladar da suka zo nema, tare da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare ƙasar mu Nijar ya kuma tabbatar mata da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Kamar yadda ya saba a al'adance, Sarkin Damagaram mai martaba Abubakar Sanda ya saba ya yi sabga ta sabka a albarkacin sallar azumin Ramadan. Sannan akwai shagulgula da dama na al'ada da aka yi. Ga dai raskunan da Abdurrahman Ma'azu ya mana.
Kamar yadda ya saba yi, mai martaba Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Sanda ya soma hawan ne tare da hawan da ake ce mishi hawan sabka ta karatun Alkur'ani mai girma. Akan haka ne Damagarawa da dama ne suka kasance a ƙofar fadar domin jiran hutowar mai martaba Sultan, inda yake tare da rakiyar fadawa, mahalba, dogare da sauran mutane da dama domin nufar masallacin garin Malam. Tare da sauran magabata na bariki ya halarci sabga ta kawo ƙarshen karatu Alkur'ani mai girma da aka saba yin shi a nan Damagaram tun zamanin Sarki Tanimun. Haka zalika shi ma alkali na Zango Alhaji Sanusi shi ma ya shirya sabkar ta karatun Alkur'ani mai girma da ke masallacin shi da ke cikin unguwar ta alkali. Da yamma mai martaba Sultan na Damagaram ya halarci wata al'ada ta hawan ƙaho wanda mahauta a ƙarƙashin jagorancin Sarkin Fawa na Damagaram Usaini Sali Sali suka shirya. Mai martaba ya gamsu game da hazaƙar da matasan mahauta suka nuna wajen hawan ƙahon tare da mahaukatan shanu. A ƙarshe mai martaba Sultan na Damagaram ya jaddada godiyar shi da kuma yardar shi ga Sarkin Fawa na nan Damagaram ta hanyar sa masa riga kore da kuma bashi kilin doki a wato matsayin kyauta. A ranar sallah da sanyin sahiya mai martaba Sultan na Damagaram ya jagoranci wata sabga duk dai a cikin al'adun na Damagaram ta rarraba goro zuwa ga lawanne, fadawa, mahalba, dogare, makaɗa da sauran mutane da dama.
Kahin ya yi wa dukkan mutane barka da sallah tare da buƙatar su kowa ya koma gida ya shirya domin yoyo hawa a fita masallaci baki ɗaya. Jim kaɗan mai martaba Sultan na Damagaram ya shiga gida, ya huto kuma domin hawa doki sanye da wato rigar shi ta gado, fararen kaya da kuma tagiya Fatima da rawanin nan da ya saba sawa. Sannan kuma a waje ɗaya akwai babarbara da kuma abin da ya shafi wato dala'ilin gado da ya saba sawa. Tare da ɗumbin mahaya suka nufi masallacin Idi cikin kaɗe-kaɗe da bushe-bushe, inda ɗumbin mutane ɗari ruwa ko a ce dubunnai ma suka huto domin su yi wa mai martaba sarki gaisuwa a yayin da yake huciya. Bayan sabkashi tare da sauran magabatan, mai martaba Sultan na Damagaram ya yi raka'o'i guda biyu tare da sauraron huɗuba daga bakin babban limami na Juma'a, sannan ya yi wa al'umma jawabi na barka da sallah kamar haka.
Jama'a, muna ƙara muku tuni kamar yadda aka saba dai ake yi, a ci gaba da addu'a nan da ake yi, ita take zamne da mu, ita take riƙe da mu. A ci gaba da addu'a nan don mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Bayan haka mai martaba cikin hawa na gado ya nufi fadar gwamnan jihar Damagaram domin isar da gaisuwa da kuma barka da sallah zuwa ga magabata na bariki a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Damagaram, Colonel Isufu Labo. Mai martaba Sultan na Damagaram da tawagar shi domin komowa fadar shi, inda ya dakata gag da fadar domin amsar gaisuwa da jinjina da kuma ɗaukan alwashi daga lawanne, fadawa da dai sauransu, wanda ɗaya bayan ɗaya suka iso tare da mashi na gado, kowanne ya girgiza domin ya nuna wato mubaya shi zuwa ga mai martaba, wanda ya amshi wannan gaisuwa tasu tare da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya maimaita mana ita wannan sallah da muka gani.
Bayan an yi sallah ce a cikin watan na Shawal, akwai wata farara mai ɗimbin lada a ciki, shine azumin Shawal wanda ake ce mishi sitta Shawal. Ko wace irin farara ce ke ciki? Mun nemi ƙarin haske daga Ustaz Moha Halil ɗan yaro, kuma ya ce da mu.
Da farko dai duka muna yi kanmu da 'yan uwa musulmi duk na duniya barka da sallah, da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi ibadodinmu da aikin da muka yi na alkhairi a cikin watan Ramadan. Lalle bayan watan Ramadan, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa: man sama Ramadan wa atba'ahu bi sittin min Shawwal ka annahu sama dahar kullu. Wanda ya azumci watan Ramadan dukan shi, sannan bayan shi wata na bayan Ramadan shine Shawwal wanga da muke cika a yau, sai samu kwana 6 a cikin wannan wata na Shawwal, Allah yana ba shi ladan wanda ya azumci shekara dukanta. Shine kenan, saboda shi Allah yana cewa al'asharatu bi alhasana bi ashri amsalha. Kowace aiki ɗaya na kirki Allah yakan baka lada 10. Ka yi wata guda cif, Allah zai baka ladan wata 10. Sannan ga shiddan ga da ka yi a cikin Shawwal, Allah zai baka ladan wata 2. Kenan ga 10, ga wata 10, ga wata 2, wata 12, shekara ta ƙare. Allah ka ci damu. Yana daga ragha'ib, wai sunnoni waɗanda ke ana kwaɗan mutum in yana da dama, lahiya lau, da niyya mai kyau yayi, ba tilas ba ne. Sunna ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya kwaɗaita mu musulmi su yi shi dan a ba su ladan shekara. Saboda yau gashi alhamdulillah mun yi Ramadan cap mun kare, ga mu cikin watan Shawwal kin da muke zance, ba ka sani ba har shekarar za ta kewa ko ba za ta kewa ka ba. Da za ka bi shi kamar an aje sallah. Saboda mu ƙara wani tambihi, azumi ranar sallah, an ce an ga wata na Shawwal, goban shi Idi, haram ne azumi a ranar. To amma bayan shi da kwana ɗaya, ga wanda ke da ƙarfin gwiwa yake iyawa, saboda tun bai riga ya yi ƙasa a gwiwa ba, yana iya ɗaukar shi rana ta biyu ya yi kwanan shi 6 gaba ɗaya. Amma fa ba dole ba ne a cikin shi watan Shawwal kin, ba dole ba ne zan mu tabi kamar Ramadan suna bin juna. Kana iya ka kasa shi kamar ma uku: 2 cikin 10 na farko, 2 cikin 10 na tsaka, 2 cikin 10 na ƙarshe, ka samu shidda. Wai ba dole ba ne, duk shi dai ka samu a cikin wannan watan ka samu kwana 6, shine ake nufi.
Mu sake komawa jihar Damagaram, inda aka fara tankaɗe da rere na zaɓar gwannan 'yan kokowar gargajiya da za su wakilci jihar ta Damagaram a kwamɓalar gasar kokowar gargajiya da za a gudanar ta cin kofin kafar watsa labarai ta RTN, wanda za a gudanar da ita a can jihar Tawa.
Ga dai Malam Minista inda ya mana ƙarin haske a cikin wannan rahoto nashi.
Ƙungiyar kokowa ta jihar Damagaram ta ga don ƙara ƙarfafa wannan wasan kokowa gargajiya a ƙarƙashin jagorancin shugaban na ƙungiyar kokowa Alhaji Isaka Mai Karawuna, ya sa wannan kofi domin tasa 'yan kokowa jihar Damagaram don su ƙara linka kuzari a karo na 45 wanda za ta gudana in Allah su yarda a garin Dosso, a ce sun huce wannan matsayi, kuma da a zaɓi 'yan kokowa da za su wakilci jihar Damagaram a wannan babban kwamɓala ta kofi na RTN wanda za ta shirya, wadda kowace jiha za ta kai 'yan kokowa guda biyu. An soma wannan kwamɓalar kokowa ne da kowace gunduma ta kawo 'yan kokowa uku uku. Magatakarda na jihar Damagaram Haru Mamman, wanda ya wakilci gwamnan jihar Damagaram Colonel Isu Labo, wanda bai samu damar halarta, a cikin jawabin shi ya jinjina ma ƙungiyar wasan kokowa gargajiya bisa kan wannan fasaha da suka hudo na sa wannan kofi kamar haka.
Ita dai kokowa wasa ce kuma annashuwa ce, kuma an ƙirƙiro ta ne don a haɗa kan al'umma, kamar yadda 'yan liga suka hango lalle lalle kokowa ta yi sanyi wani lokaci. To amma alhamdulillahi wannan shekara da ta gabata Damagaram ta kokarta. Dangance da haka ne, kamar yadda suka kwatanta, tun da a wannan ƙoƙarin da ta yi, to ya kamata mu riƙe, mu riƙe domin gurin duk wanda zai je, duk jihar da za ta je ta yi kokowa, gurin ta ta zo da takobi.
Daga nan sai aka shiga wannan kokowa gadan-gadan da 'yan kokowa 30, 'yan kokowa 15 suka yi sora. A cikin 'yan kokowa 15, departama ta Balbaji 'yan kokowa uku suka yi sora, Kance 'yan kokowa uku, Gure 'yan kokowa biyu, Zandar Bil 'yan kokowa ɗaya, Tano ɗaya, Murya ɗaya, Magarya ɗaya, Dungas ɗaya, Damagaram ta Kaya ɗaya, wanda 'yan Allah su yarda wannan kokowa za ta ɗauki tsawon kwana 3 ana zartas da ita, wanda za a ka ƙarshen ta 'yan Allah su yarda a ranar Juma'a mai zuwa a nan hilin kokowa na Langa-Langa.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin waɗanda suka taya muka gabatar da shi, ni da na gabatar ke muku fatan mu na lahiya. Ma'asalam.